بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga mafificin a halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 10 ga watan biyu, watan Safar, shekarar musulunci yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 17 ga watan tara Septamba miladiya shekara ta 2021. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habibin al-Mawardi, littafi wanda ya kira da sunan Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. In ba ku manta ba, har wa yau muna babi na 12 wanda ke magana game da fai'i da kuma ganima. Mun je fai'i da ganima ashe ɗaya daga cikin dukiyoyi ne waɗanda a daula ta musulunci ake raba su akan wani tsari daidai yadda Allah maɗaukakin sarki ya hukunta ya ko kuma a harshen ma'aikin shi sallallahu alaihi wasallam, a ƙoƙari ijtihadi na ma'aikin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda ya raba wa'annan dukiyoyi. Mun ji fai'i da ganima, ashe ita fai'i wata dukiya ce wadda ake samu ta ɓangaren kafirai ba tare da an gwabza yaƙi ba, while ita kuma ganima ta lokacin da aka ciyo ganima aka gwabza yaƙi. Dukkan su dai fai'i da ganima dukiyoyi ne waɗanda suke fitowa ta ɓangaren kafirai saboda dalilin a ta gefen kafirai. Wanda ita zakka ita kuma dukiya ce wadda ake samu ta gefen musulmi, kamar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Za a karɓe ta ga masu kuɗin musulmi a raba ta kuma ga talakawan musulmi. A har yau mun ji bambance-bambance tsakanin fai'i da ganima a gefe ɗaya da kuma fai'i da ganima a gefe ɗaya da kuma bambanci tsakaninsu da zakka. Duka mun ji waɗannan bambance-bambancen abin nan daban-daban. A har wa yau mun ji cewa wannan dukiya ta fai'i da ganima, ita zakka Allah maɗaukakin sarki ya jibinci raba ta, amma ita ganima da fai'i akwai formula da aka ba da a shar'ance, not specific, amma an ba da formula wadda a ƙarƙashin wannan formula shi shugaba yana iya sawo ƙoƙarin shi da ijtihadin shi. Saɓanin me? Saɓanin zakka. Zakka categorically Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna a cikin Alƙur'ani waɗanda ake ba zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara'i Wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wannan ita ce aya mai magana categorically game da zakka. Amma fai'i fa, fai'i mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi fai'i a cikin Suratu Alhashar da cikin Suratul Anfal. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Don haka, amma duk da haka akwai ijtihadi na alƙali wanda za mu ga na shugaba wanda za mu gani a karatunmu na yau. Karatunmu na yau za mu tashi a shafi na 174, 174 a cikin littafan da suke hannunmu insha Allah. Ko da yake 173 a faragarab na ƙarshe nan ne muka aje inda Malam ya ce na cewa zai gaya mana bayanin yadda ake raba su. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce wa sanabda'u bimalil fai'i, ya ce za mu fara bayani da dukiya ta fai'i. Fa naqulu, mu ce inna kulla malin wasala minal mushrikina afwan min ghairi qitalin wala bi ijafi khailin wala rikabin fa huwa kamalil hudna wal jizya wa a'shari mutajirihim aw kana wasilan bisababin min jihatihim kamalil kharaj fafihi idha ukhidha minhum ada al-khumusi li ahli al-khumusi. Mala ya ce shi wannan fai'i shine duk dukiyar da aka same ta tazo ta gefen mushrikai afwan, babu zato babu tsammani. Mai bayanin abin da afwan, kalmar afwan ke magana depends on yadda ta zo a context na statement. Afwan, ka ce mutum afwan kawai, I'm sorry, amma tana iya zuwa a wani context afwan yana nufin cewa babu zato babu tsammani. Kun gane ko jama'a? Ba tare da sani ba. To shine nan afwan a wannan context tana nufin ba sorry take nufi ba, tana nufin ba zato babu tsammani. Min gairi qitalin, ba a yaƙi ba, wala bi ijafi khailin, kuma ba a kora raƙumma ba, aka abin nan dawaki aka tafi aka kore su suka ji tsoro, duka ba a yi wannan ba. Wala rikabin, ba hau abin hawa ba. Ya ce fahuwa kamalil hudna, kamar dukiya ta tsagaita wuta, ta tsagaita wuta. Ashe idan aka tsagaita wuta ba a ci ku da yaƙi ba, amma kuka nemi a tsagaita wuta ta shekaru kaza, har kowa shi yi abin nan tunani ko shi ƙara shiryawa, to waɗanda ba su ganin ya kamata a tsagaita wuta suna isa haraji, suna isa huduna, treaty, su ce ga abin da za a biyan su within shekara 10 ɗin nan ko within shekara 8, depending on yadda aka tsara aka yi treaty. To wannan tsagaita wutar da aka yi za a me idan an sa dukiya, wannan dukiya tana cikin dukiyar da ake ce ma malul fai'i, dukiya ta fai'i. Wal jizya, da dukiya ta jizya, aka ce su biya jizya. Jizya ana biya wanda ba musulmi ba suna biyan ta wanda suke a garuruwa na musulmi. Wa ashari mutajirihim, da one tenth na abin kason da suke badawa na sana'o'insu idan suka yi, kamar mun ji a can baya, idan suka yi noma, a one tenth da ake badawa wanda suke badawa a ina, a garuruwan musulmi, ko shi yana cikin malul fai'i. Kun ga wancan na musulmi da suke badawa, wa atu haqqahu yawma hasade, shi ba fai'i ake kiran shi ba, shi zakka ake kiran shi. Amma wanda ba musulmi ba shi zai shiga cikin fai'i, ba cikin zakka zai zama ba, saboda ita zakka daga musulmi ake karɓa a raba mu musulmi. Au kana wasilan bi sababin min jihatihim, ko kuma abin da ya zo saboda wani dalili na gefen su, Kamalil haraji, kamar dukiyar haraji. Haraji larabci ne. In gane ko jama'a ko? A tax wanda ake biya, suke biya saboda zamansu a ƙasashen musulmi. Suna cin moriyar facilities na musulmi sai su biya. Wannan duk tax ya kamata a ce waɗanda suke garuruwa na musulmi waɗanda ba su abin nan su biya tax. Jama'a, wannan tax ko ba yanzu ba, a set off na wannan ƙasa da muke ciki, lalle ba akwai tsarin tax, an ce ƙasa ɗaya ake, kuma duka wannan tsari na tax da ake cewa federal government komi da sauransu. Amma idan muka duba mu ƙasashen jihohinmu, musamman na arewa, mun yi sakaci. Na farko, idan muka duba kwanan nan, wasu daga cikin gwamnonin kudu sun tado da maganar tax, cewa kotu ta tabbatar musu cewa tax ɗin duk da federal government ke tarawa su ya kamata a ba. Ina sun fara samun abin nan judgment na court ko na high court, an ta yi appeal. Akwai wani bawan Allah da ya rubutu na cewa ai ko mu wannan garuruwan da suke kuri da cewa tax ɗin, ga haƙiƙani mu muke da raw materials ɗin wanda muke ba su, mu muke iza musu abin nan da wannan raw materials ɗin ne da su ne suke abin nan suna cewa tax ɗin. Yanzu irin abin nan tsaba, hatsi, masara da albarkatun noma da ake ɗauka daga garuruwanmu na arewa ana kai ƙasar kudu, suna amfani da waɗanda ke ɗauka da ƙananan dabbobi gaba ɗaya ake kai musu da fatat da naman da ƙashin da takin da ƙaho da duk wannan wanda ya kamata a ce mu ɗin nan da muke wahala abin muke processing ɗin shi, a gyara shi nan, mai buƙatar nama a kai mashi, mai buƙatar ƙashi ya yi wani abu da shi a saidan mashi, mai buƙatar taki ya yi amfanin gona da shi ko ya sarrafa shi a saidan mashi. Amma mu gaba ɗai crude oil ɗin albarkatun crude ɗin, me za a ce mai wannan, na dabbobi su ne gaba ɗai, da basilin ɗin shi da wani iri ɗin shi duk su ne muka ɗauka na dabbobinmu na kai. Tumatiri da wannan kayan gwari da ake cewa in yanzu da an wani abu ya taso su tare motocinmu su kashe na kashewa, su ƙona motocin. In kuma babu abin nan, in wani mota ta lalace kan hanya, kun san kayan gwari ba su tsaya abin nan, mutanen mu sai ta hasara. Gaba ɗaya tumatir ya tsiyaye, sun yi hasara. Me yasa gwamnoninmu ba za su yi tunanin yadda za su taimaka ma al'ummarsu ba? Me yasa ba za a yi ɗauki wani mataki ba? Wani ke gaya min a nan, a lokacin Sardauna ya yi wani abin nan, duk albarkatun da ke zuwa na tumatiri da mi da sauransu, an yi wata babbar gando, wata babbar tasha ko a Benue ne, duk wanda zai zo daga ƙasar kudu ya zo ya siya a nan. Me yasa ba za a yi wannan ba? Don haka wannan magana da wani yake yi kwanan baya wanda muka ce za mu ba da ansa, kun ga karatun ya zo. Haka ya kamata jama'a gaskiya mu san ciwon kanmu. Wannan abubuwan da ake gani, in ba mu tashi muka yi maganin su, kun ga dai a hankali a hankali ana na ana mana kwaci. Kuma for the past 60 years mun karanta a law, na karanta a law, for the past 60 years waɗannan ƙasashen kudu, musamman irin Lagos, da yawa abubuwan da a da na gwamnati ne, amma saboda su suke da alƙalai, su suke da lauyoyi, su suke da wuƙa da nama, sai su ta yi kawai da sun ga wani abin nan sai su kai ƙara, sai kotu ta ba su, ta ce eh, hakkin su ne, ba na federal government ba ne. Da yawa dan shi ne irin wannan ƙasashen na kudu da sunan suna amfani da a sunan ana ƙasa ɗaya, amma wannan Arziki ɗin da ake tatsa ga mutane yana komawa ga abin nan wata jiha. Yayin da kotu sun tayi sun kai abin nan kotu duk ta mayar musu, to kuma yanzu ɗan sauran da ya yi saura ɗin shine ake ƙoƙarin duka a ƙwace. Don haka dole shugabanninmu su shigo cikin wannan al'amari, gwamnoni su shigo cikin wannan al'amari. Kuma abin da mutane da yawa ba su tunani, in yau kai ne gobe ba kai ba ne. Wallahi da yawa kake yin abu baka mai da hankali ba, a ƙarshe sai ya dawo maka. Akwai wani bawan Allah wanda ya gaya min wannan magana, yana nan a nan. Mai gidansu ne a da, ya ce lokacin da suna akan mulki suna da dama su sa dokoki, ya ce ga yadda suka yi, amma yanzu sun sa dokokin da yanzu dokokin suna nan suna hunting ɗinsu. Kusan mutum yana sama sai ya gani a'a ai shi yanzu ya fi ƙarfin komi. Wutan nan da kake gani mutum sai ya gani ai ya fi ƙarfinta. In minista ne, in wani mai mukami ne, saboda kuɗin da yake samu. Amma kwana biyu, shekara ɗaya, shekara biyu yana barin wannan mulkin sai ya zo wutan ma da yake sha a gidan shi sai ta zo tana tabwaye shi. Suwa suka yi sakaci lokacin da ya kamata a yi magana? Suwa suke bakin abin nan? To yanzu kuɗin nan da aka zartar da wannan hukunce-hukunce da ku, yanzu kun dawo ba ku ba ne. Wannan policies ɗin da ku aka yi da hannunku saboda ɗan wani abu da aka baku, la yusmin wa la yughni min ju'in, gashi ya dawo yana hunting ɗinku. Yanzu idan ka duba abubuwa da dama, da zo nake gaya min wannan kamfuna na waje, musamman irin wannan kamfunan na South Africa, irin manya-manyan kamfunan su da suke operating a Najeriya, ba duk duniya babu inda suke samun kuɗi irin Najeriya. Sannan babu inda suke ƙiyayya da su irin mutanen Najeriya. Sannan tax ɗin da ya kamata su biya billions of naira ake biyan su, amma saboda ruɓaɓɓen wasu daga cikin shugabanninmu da muke da su, ana haɗawa da su ana cutar ƙasar su, ba su biya wannan tax ɗin. Wai abin da suke raba mu, inda suke abin nan, sai dai a baka irin decoder banza, sai a baka subscription na shekara ɗaya, in ya ƙare kai kan dai free of abin da kake. Kuma wannan wanda suke da mulkin nan fa, dukkan subscription na shekara ɗaya dubu nawa ne? Cin hanci ne za a baka ba komai ba ne, kana iya biyan shi. Kun gani? Sai ka ban mulki an baka, sai ka gano ka daɗe wannan cutar da kawa, sai ka zo kana biyan ta. Don haka wannan kamfanonin da kuke ji na ƙasashen waje waɗanda ba su biyan tax, ana shiryawa da masu karɓar tax ana cutar ƙasa. Ashe tax yana cikin source of income na ƙasa. Ana cutar ƙasa billions of naira, sun sai da suke yi su yi dodging. To sai mutum ya abin nan, kuma duk rayuwar nan in ma ka tafi ka kai lokacin da har ka tsufa har ka girma, rayuwa bata so ta kasa maka baka iya biya, duk shekara nawa za ka yi? Wallahi yana da kyau ko da yaushe mu riƙa sa wannan cikin rabu. Daga shekara 10 da suka wuce zuwa yanzu ina kake? Yanzu shekara 10 in kana da rai ina kake? In ma kana da rai. Don haka abin da ya kamata mu tashi mu yi abin da daidai. Mu bar ma abin da na bayanmu in sun zo za su yi alasa albarka ba alatsi ne ba. Yanzu komai ƙiyayyar ka da Tafawa Ɓalewa da Sardauna, ko da ba jam'iyyar mahaifinka guda da shi ba, ko ka ƙi ko ka so dole ka yaba mashi. Saboda sun yi abin da ya kamata. A ko da yaushe fa, a ko da yaushe. Amma yanzu a ina muke da waɗannan shugabanni? Akwai wata hira da ni gani da ɗan masanin Kano ake magana cewa wannan shugabanni, ya ce shi bai ce ba za a maimaita, amma yana da wahala. Kuma waɗannan Tafawa Ɓalewa da Sardauna fa ba wani karatu suka yi ba. Wallahi ba wani karatu suka yi ba. Na bokon da ake cewa namiji uban ɗan boko ba wani karatu ya yi ba. Da yawa cikin wanda suke zaune gabana sun fi Sardauna karatu. Na addinin da na boko. Amma me, rayuwar ce ba ɗaya ba. Don haka me yasa ba za mu yi koyo da irin wa'annan ba? Muna kwance ta zama muna sadaqatul jariya. Kana kwance a cikin kabarinka, Yanzu ka duba ko a nan 1999 zuwa yanzu, irin waɗanda ake cewa Mr. Fix It daban-daban da sufa Pamsec da mi da mi, mutum nawa ka san yanzu ya kwanta baya, wanda da shi ake juya ƙasa, amma kaf guda malakul mautu ya ɗauke shi. Balle kai da nawa kake da shi? Haka wallahi mu tashi mu kan mu faɗa. Wallahi wannan duniya ba komi bace. Mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da jikoki da 'ya'ya za su yaba muna. In ba haka ba, rayuwar za a zo ka abin nan, ka gama tara kuɗin, ka bar ma yara, yaran shekara nawa za su yi? Shekara 6 na farko sun kashe abin nan, abin da ka tara, gidajen da ka tara, kai shekara 30 kana tare su, cikin wata 6, wallahi wata 6 sun yi su sai da su, kai aikin banza. Allah ya samu gani. To nan malam ya ce da haraji, magana haraji ita ta kawo wannan. Ya ce fafihi idza ukhidha minhum ada'ul khums li ahli al khums, sai a ba mutanen waɗanda suke da khumsi. Wannan za ya zo ya gaya mana kowanne ne ahli khums. Yace maqsuman ala khamsa. Wa qala Abu Hanifa radiyallahu anhu la khumsa fil fai'i, wa nass al kitab fil khums al fai'i yamna'u min mukhalafatihi. To nass al kitab, duk da cewa Abu Hanifa ya saba kan wannan, amma dai fai'i a wannan 1 over 5 na fai'i da ake karɓa game da magana da Allah ce qala Allah ta'ala ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Abinda Allah ya ba ya samu ya jawo ta gefen kafirai ya ba da ala rasulihi ga manzon shi, shine wannan fai'i din kenan. Mun ji fai'i ita ce dukiyar da aka samu afuwan sudan ba tare da abin, to wannan kyautar da Allah ya yi to ta Allah ce, ta manzo ne, da kuma wanda aka sami min ahlil qura daga mutanen alƙaryu, su ne wanda aka kafirai kenan a wancan lokaci. To falillahi walir rasuli, ta Allah ce da kuma manzon shi, da wa kuma walidhil qurba, da ma'abuta kusata, su ne Ahlul Baiti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wa ibn sabil da yan hanya. To kun ji waɗannan su ake raba mafai'i. Nan lillahi shine duk abin da ya jibinci aiki na Allah, duk abin da ya zama na Allah, gina masallaci ne, gina makaranta ne, gina me, duka ana iya amfani da shi a dukiyar fai'i. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojin da malamai suka tafi, majority na malamai, na cewa ba amfani da dukiyar zakka a gina masallaci, saboda zakka daban, fai'i daban. Ashe fai'i ana amfani da shi ga aiki na gina masallaci. Walin rasuli da manzo, lokacin da yana raye ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kaso wanda zai ci da shi da iyalin shi. Walidul qurba, ma'abuci kusata, Ahlul Bait rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu zo ga bayanin su. Sannan wal yatama da marayu, ko su malam zai gaya muna, wal masakin da miskinai, wa ibn sabil da yan hanya. To nan malam ce fa yuqsamul khums ala khamsati ashum mutasawiya. Wannan khumusi din za a raba shi gida biyar daidai wa daida. Sahamun minha kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi yunfiqu minhu ala nafsihi wa azwajihi wa yasrifuhu fi masalihihi wa masalihil muslimin. Wa ikhtalafa an-nasu fihi ba'da mauti, فذهب من يقول بميراث الأنبياء إلى أنه موروث عنه مصروف إلى ورثته الإمام بعده لقيامه بأمور الأمة مقامه. وقال أبو حنيفة قد سقط بموته. وذهب الشافعي رضي الله عنه إلى أنه يكون مصروفا في مصالح المسلمين كأرزاق الجيش وإعداد القراء والسلاح وبناء الحصون والقناطر وأرزاق القضاء والأئمة وما جرى هذا المجرى من وجوه المصالح. ما يتشي wannan dukiya ta fai'i za a raba ta gida biyar.
Daidai wa daida. Kaso na ɗaya shine na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya rayu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a ba kaso ɗaya. Allah ce falillahi walin rasuli. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan zai yi amfani da shi a lalurar kanshi da ta matan shi da kuma maslaha daga maslahohin musulmi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani shi yake da discretion, ba wanda zai shiga a cikin wannan kason. To amma yanzu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura. Malamai sun yi bayani, shin bayan rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa za a ba wannan kaso in aka samu fai'i? To a cikin malamai akwai wanda suka tafi akan cewa ana gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai wanda suka tafi akan cewa ba a gado Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a cikin hadisin Sayyidina Abubakar. Nahanu ma'ashar al-anbiya ila nuras. Ma tarakna fa huwa sadaqa. Mu jama'a annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka bari ya zama sadaka. To idan muka ta akan ɗaiɗaikun malaman da suka tafi akan cewa ana gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabawa, to wannan kason har yanzu idan aka samu fai'i ɗin nan, wannan kaso ɗin za a raba shi zuwa ga ilawar satihi, zuwa ga magadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ana iya identifying ɗin magadan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma Ahlul Baiti ɗin shi, sai a ba su. Kun gane ko jama'a ko? Ta.
Malam, yanzu akwai fai'i ne yanzu?
Eh?
Yanzu akwai fai'i ɗin ne?
Yanzu ana nufin ka san malaki tambaya akwai fai'i ɗin yanzu? Ai ba yanzu babu wani jihadi da ake wanda legitimate jihad, amma amfanin ilimi ko da ya faru, saboda shi jihadi ila yawmil qiyamati ne, ko ba haka ba? Eh? To don haka in an yi jihadin an samu, to ga yadda, ko in jihadin bai faru ba ga yadda za a yi. Kun gane ko jama'a ko? Dan shi ƙa'id abin nan na musulunci, za ka san karatu idan ta faru ya hukuncin kaza yake. Kun gane ko? Inhin dan shi ne ka har abin da ba a taɓa yi ba, musulunci yana da ansa tawaqqu'at, abubuwan da in kaza ya faru gashi. Kun gane ko jama'a ko? Akwai abubuwan da ba su taɓa faruwa ba a tarihin musulunci, ba su taɓa faruwa ba, amma akwai hukuncin su a cikin Alƙur'ani. Kun gane? Yanzu hukuncin zina na tabbatar da shaidun huɗu bai taɓa faruwa ba. Bai taɓa faruwa ba, amma akwai hukuncin shi ko da zai faru, ko da za a samu ga hukuncin. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine. To Abu Saur ya ce yana kasancewa mulki na shugaba, saboda shugaba shine matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine khalifa. Dama khalifa da ake cewa khalifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi na amfani, sai ya zama duka salary da allowances na shugaba da abin nan nashi sai a yi amfani da shi a ba shugaba na maslahar shi. Abu Hanifa shi kuma ya tafi akan cewa ai da rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gadon shi. Da yawa, ba Abu Hanifa ba, da yawa cikin malamai sun tafi akan wannan. Yayin da Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa ana raba shi ga maslahohi na musulmi, kamar ciyar da runduna ta yaƙi in za a je jihadi, da idadul qura'i, tattalin makamai, abin da an ce qura, manya-manyan makamai, a wanda kamar yanzu me ake ce musu, a irin wannan machines na motoci, to can dawaki ne. Kun gane ko? Dawaki, ingarmun dawaki su aka ce ma alqura, da manyan makamai, wasu laha da ƙananan makamai irin takobi da sauransu, duka ana amfani da shi wannan. Kai har ma gina bina'ul husun ana amfani da shi wajen gina abin nan ganuwa. Mun gane ko jama'a ko? Ganuwa ta abin nan fortresses ko a zagaye gari.
Da biyan alƙalai da abin nan limamai, duk wasu wanda suke wa al'umma aiki, da kai duk abin da ya zo ta wannan gefen, kai kan duk abin da ake cewa for public interest, kuma public interest ne ya zama Muslim interest, ana amfani da shi wannan. To mun ji kaso na ɗaya cikin biyar na fai'i ana lokacin rasulul rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana amfani, annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da shi. Yanzu da ya ƙaura a ga yadda za a amfani da shi a maslaha ta musulmi. Sai mu tafi na biyu, wasahmu Thani, kaso na biyu, sahamu zawil qurba. Za'ama Abu Hanifa annahu qad saqata haqquhum minhu al-yawm, wa inda Shafi anna haqqahum fihi thabit, wa hum Banu Hashim wa Banu Abdul Muttalib ibn Abdul Munafi khasatan, la haqqa fihi liman siwahum min Quraish kullaha, yusawwa fihi bayna sigarihim wa kibarihim wa aghniyaihim wa fuqara'ihim, ويفضل فيه بين الرجال والنساء مثل حظ الأنثيين لأنهم أعطوه باسم القرابة، ولا حق فيه لمواليهم ولا لأولاد بناتهم، ومن مات منهم بعد حصول المال وقبل قسمه كان سهمه منهم مستحقا لورثته. Yace kaso na biyu shine kaso na zawil qurba, kamar da Allah ya ce wali zil qurba, ma'abuta kusata su ne Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne Bani Hashim da Banu Abdul Muttalib. Wannan Banu Abdul Muttalib an yi saɓani a kansu, amma Banu Hashim babu saɓani akan cewa su ne Ahlul Bait wa'anda ake ba wannan zakka. To wa'anda sun fito daga tsatson Abdul Munafi. Bil munasaba, Abdul Muttalib kun san ba suna ne na abin gaba, na ga har wannan zamani ana samun Abdul Muttalib. Kun gane ko? Ba suna ne na Allah ba, suna ne wanda ake yi lokacin jahiliya, ba suna Allah ba ne. Yes, ko za ka sa
Modibo.
Ko Abdulrashid.
To.
Sai dai ka ce Rashid. Kun gane ko? Da yawa akwai Abdulrashid, ko ba haka ba jama'a ko? Sai dai Rashid. Kun ga ai Haruna Rashid ba Haruna Abdulrashid yake ba, Haruna Rashid. Kun gane ko? Bai tabbata ba cikin sunayen Allah akwai Rashidu. Kun gane? To kuma har yanzu cikin zamanin da ilmi ya abin ga ana ta sakawa. To dan shi ne yana da kyau jama'a, ba duk sunayen da mutum ya ji ba, saboda musamman irin zamanin da ake yi abin nan yanzu sun zama wannan celebrities ɗin sun zama abin koyi ga mutane. Celebrities kawai za su samu wani suna kawai su saka, yana da ma'ana ko bai da ma'ana, da dai kawai sautin shi ya ba da ma'ana ɗan wani daɗi can, ƙila ma sunan gumki ne. Kun gane ko? Ko ƙila mai sunan mai wata bautar wuta ce ko bautar saniya a Indiya, kawai mutum ya saka. A nan Katsina an taɓa abin nan, na sha faɗi a nan, wata mata ko da aka zo ɗaurin aurenta, sai liman ya ji, aka ce wacce ya ji sunanta, ban faɗin sunan, sai ce ai wannan sunan gumki ne, wanda suke Katsina kila sun san wannan. Ya ce sunan gumki ne. Ya ce to yanzu dai kafin a yi maganar sunanta mu fara sake zana mata suna. Ma sani ba ko angon zai ɗauki nauyin rago lokacin. Allah zai ɗauka ya tunda shi dai shi da ɗaura aure, da an ce akwai rago zai ce akwai. Sai da aka canza mata suna daga sunan gumki zuwa sunan ƙwarai. Kun gane ko? Sannan aka koma a maganar ɗaurin aurenta. Don haka yana da kyau a kula jama'a, suna yana da tasiri. Ana sa ma mutum suna saboda tasirin albarka mai wannan sunan. Saboda albarkar mai wannan sunan, ka samu albarkar shi yana da tasiri ƙwarar gaske. Sayyidina Umar, wani ya zo ya kawo ƙarar mahaifin shi, ya tambaye shi ce mi sunanka, ya ji sunan ba daɗi. Mi sunan mahaifin ka, ji sunan, mi sunan kakan ka, cika Allah fita ka bani wuri ba sauƙi haka. Da sunanka da sunan babanka da sunan kakanka duk sunayen banza ne. Suna yana da tasiri, don haka ana son mutum ya samu. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin sunaye shine Abdullahi da Abdurrahman.
Hadisin ma ubida bai tabbata ba. Khairul asma'i ko Abdul asma'i ma ubid. A'a, Abdullahi wa Abdurrahman su ne khairul asma. Sannan kuma sunayen da suka zo a cikin wanda suke da Abdullahi, Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulaziz, sauransu, sunayen da suka inganta a cikin sunayen Ubangiji. Daga nan sai sunayen annabawa. Sunayen annabawa masu bin su a daraja sai sunayen sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su suke da wannan daraja. To don haka a yi koyi da wannan. Sai ga mutum saboda wajen neman suna sai ta ya samu abin nan. Duk suna ne, shin yanzu akwai sunan da ya kai irin su Aisha, irin su Fatima, irin su Ruqayya? Wagani aka yi duk ƙauyanci ne fa, kuma wallahi yanzu suna da daɗi. Har yanzu cikin zamani suna da ma'ana, suna da har yanzu ba a kai zamanin da wayannan sunaye ake ganin ƙauyanci ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ya kamata mu kula wajen saka wannan sunaye. Yace su kaɗai la haqqa liman suwahum, amma duk wasu daga cikin Qurayshawa ba a ba su. Saboda mai malayin magana, kun san a can da duk wanda yake ba Qurayshi, sawa'an yana da alaka da ma'aiki ko bai da alaka da ma'aiki, kawai ana mai kallon dangin annabi ne. Yanzu ko Qurayshawan da suke an da ba su auren kowa sai su, sawa'an wanda suke da alaka da annabi ko wanda ba su da abin nan. Dan shi ne wani ya ce duk sun, ni dai ban sani ba. Yace in ka gane su duk ba su da wani kyau saboda suna aure within kawai ƴan uwansu. Kun gane ko? To Qurayshawa a'a, wa'annan dangin su ake ba wai Qurayshawa gaba ɗaya ba. Yace kuma za a daidaita da masu kuɗinsu da talakawansu da ƙanani da manya, duka za a ba su kowane kason shi. Sai dai tsakanin mata da maza ana yin lizzakar misal hazul unsayin. Namiji yana da kason mace biyu. Dukkansu saboda an ba su saboda kusancinsu ga ma'aiki, suna cikin Ahlul Baiti. Sai dai ba a ba bayansu. San amma wanda ya rasu bayan an samu fai'i, kayan a raba fai'in ya rasu, to magadan shi su ma ana ba su. Wannan shine kenan. Sauran minti nawa a yi kiran sallah? Mun je. To wasahamu thalis, kaso na uku, lil yatama min zawil hajat, shine na ma'abuta abin nan marayu daga cikin masu buƙata. Ashe maraya in bai da buƙata shi ma ba a bashi. Dan akwai marayan da an mutu an ban mai gadon shi multibillionaire ne, ko ba haka ba? To kaga ba a ɗaukar dukiya al'umma a bashi. Mala ya ce wal yutumu mautul abi ma asigar. Abinda ake ce ma maraici shine baban mutum ya mutu, mahaifin mutum ya mutu kuma alhali yana yaro bai balaga ba. In mutum ya balaga ba maraya ba ne. Kun gane ko? Ehen, ba maraya ba ne. Ashe mutum mahaifin shi rasu kuma yana ƙarami bai balaga shi aka ce ma maraya. Da ka balaga ka fita abin nan, ka fita daga maraya. A inda ba a fita daga maraya ai dunnan mahiyawa marayu ake. Kun gane ko jama'a ko? Da ka balaga ba maraya kake ba. Amma ita dabba aka ce ita kuma wadda bata isa ba a yaye ta ba uwarta ta mutu. Saboda ga dabbobi mahi yawa iyayen su ne masu kalatuwa. Kun gane ko? Akwai dabbobi ɗaiɗaiku da ake samu wanda uban yana taya shi ma ya kawo. Kun gane ko? Amma dai mahiya generally su a abin nan dabbobi ko haihu, duk wanda ta haifi 'ya'yanta kamar karya on her own. Kun gane ko jama'a? To dan shi ne su ne marayu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban ga inganci wannan hadisin ba, na bincika, ya ce la yutuma ba'da al-hulumi, ko kuma bincike na bai kai ba, babu maraici bayan mutum ya balaga. Da ka balaga maraici ya abin nan. Wasahamu rabi'u lil masakin wa hum allazina la yajiduna ma yakfihim min ahli al-fai'i, su ne waɗanda ba su samu, kamar da muka bayanin waɗanda ake ce miskinai, waɗanda suna da amma bai isassu. لأن المساكين الفيء يتميزون عن مساكين الصدقات لاختلاف مصرفهما.
Saboda miskinan fai'i sun bambanta da miskinan zakka, saboda dukiyar guda biyu kamar da muka yi bayani dukansu ta bambanta. Wasahamul khamis, na biyar, libanis sabil, shine matafiya. Wahumul musafiruna min ahli alfai'i, su ne matafiya na waɗanda ake ba fai'i ɗin. La yajiduna ma yunfiquna, ba su samun abin da ke isassu na abinci da tafiyarsu. Yace wa sawa'un minhum man ibtada bis safar aw kana mujtazan, wanda yanzu yanzu zai fara tafiya ko wanda ya zama yana hali na tafiya guzurin shi ya tsinke mishi, shine mujtaz. Fa hadha hukmul khums fi qasamihi, wa amma arba'ati akhmasihi fa fihi qawlan. Yace to wannan su ne kashi huɗu wanda ake ba zakka. Sai na ƙarshe ya ce akwai magana biyu. Ahaduhuma annahu lil jayshi khassa, ana ba mayaƙa sojoji kawai, la yusharikuhum fihi ghayruhum liyakuna mu'addan li arzaqihim, dan ya zamo abin da ake ci da su da ɗaukar ɗawainiyar su sojojin. Wal qawl Thani, magana ta biyu, annahu masrufun fi masalihi allati minha arzaqul jaysh wa ma la gina lil muslimina anhu. Magana ta biyu ta malamai shine wannan kaso ɗin ana raba shi ga mayaƙa ɗin sojojin da kuma abin da sauran buƙatoci na al'umma. Kai kam wa'annan shine bayani akan a wa'annan dangogi na mutane guda biyar da ake ba fai'i na wannan dukiya da ake samu ta ɓangaren kafirai ba tare da an yi yaƙi ba, a ta dalilai daban-daban, irin dalili na a zo su gudu, ko kuma ya zama su ba da jizya, ko su ba da haraji, ko kuma kuɗin huduna da ake tsagaita wuta. Duk irin waɗannan dukiyoyin su ake gaya ake karɓa gare su. Mun yi bayanin jizya da bayanin tax na haraji da ake karɓa, yana cikin source na daula ta musulunci wanda ake karɓowa da waɗanda suke ba daula ta ba musulmi ba. Don haka wannan shine hukunci a kan a ƙarƙashin daula ta musulunci. Sannan kiran da muka yi na bayanin cewa satin da ya gabata za mu yi bayani, to insha Allah yau karatu ya zo daidai wanda muka tsallake satin da ya gabata. Allah sa wanda ya tambaya ko ya nemi a yi ƙarin bayani yana nan. Muna kira ga shugabanninmu musamman na arewa, su musulmi su zo su yi abin da ya kamata, irin wannan cin kashi da aka wa mutanenmu a abin nan na magana haraji ne da mi, su sa ido su ma waɗanda suke nan su ma su yi creating ɗin duk wanda baya nan. In ƙasa ɗaya ce to ko ita ma state ɗin ta amfana, state ɗin ta amfana. Fatar Allah ya samu dace. Abin da faɗa daidai Allah ba mu ladar shi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Lokaci yayi amma akwai tambaya ɗaya, bismillah insha Allah. Babu. Alhamdulillah. Ba tambaya ko? To sai mu dakata nan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.